Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci sannan wani sabon shiri daga tashar Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau mun kawo muku wani application ne da zai baiwa applications ɗin wayar ku tsaro. Application ne mai kyau wanda in ka saita shi duk bayan minti 1 zai ke canja kansa password da kansa. So kuma babu wanda ya isa ya gane wannan password ɗin da yake canzawa sai kai. So amma kafin mu je kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ma'ana in baka danna mun subscribing ba, ka daure ka danna mun subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na a duk lokacin da na ɗora kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Ok, so mu shiga cikin shirin kai tsaye.
Yawa, sannan kafin mu ce kai tsaye mu je a fara bidiyon, ina gabatar muku da tallan sabuwar channel ɗinmu mai suna Malmana Cartoon Studio. So kai tsaye zan ajiye muku link na wannan channel ɗin a description na bidiyon nan. Sannan kuma idan ta cikin YouTube ka shigo, za ka iya searching na sunan wannan channel ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani, shine a nan Malmana Cartoon Studio. So za mu riƙa kawo videos ne na cartoon animation na nishaɗi da nishaɗantarwa akan wannan sabuwar channel ɗin namu Malmana Cartoon Studio. Da fatan za ku ba mu goyon baya kamar da yadda kuka ba mu akan channel ɗinmu Malmana Tech TV. So ina roƙon alfarma da ku shigo cikin wannan channel ɗin ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku riƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zan ajiye muku link na wannan channel ɗin a description na bidiyon nan. Kana shigowa za ka danna shi, zai kai ka inda za ka je ka yi subscribing a cikin channel ɗin. Ok, so nagode, nagode, mu shiga cikin shirin mu kai tsaye.
Da fari zan ajiye muku link na wannan application a description na bidiyon nan. Kana shiga description za ka ga application ɗin inda na rubuta ga link ɗin, sai ka danna akan link ɗin, zai kai ka Play Store. Kamar yadda kake gani, wannan shine application ɗin. Bayan ya kawo ka Play Store, gashi nan, sai ka yi downloading nashi. Ni already na riga na yi downloading nashi. Daga nan idan kuka duba za ku ga sama da mutum miliyan 1 suka yi downloading nashi kuma suke amfani da shi. Ok, so bayan ka yi downloading nashi sai ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗe shi, fiska na farko da zai kawo ma shine nan zai ce ma ka saka pin. So kai sai misali sai ka saita 1234, amma ya danganta da pin ɗin da kake so, duk wanda kake so za ka saka, ba sai 1234 ba. Sannan daga can ƙasa inda na yi an alaman arrow, sai ka danna akan arrow, zai wuce, zai sake ce maka "Confirm your pin number". So kai sai ka sake danna 1234. So bayan ka ƙara danna 1234, sai ka danna akan OK kamar haka. Ok, so bayan ka danna, wannan shine fiskan da zai ƙara kawo maka. Kamar yadda kuke gani, wayannan su ne jerin applications ɗin da suke cikin wayata. Kai ma duk wani application da yake wayarka haka zai kawo masu. To a cikinsu za ka zaɓi wanne da wanne kake son ka kulle. Idan ka kulle, duk bayan minti 1 application ɗin zai dinga canja pin da kanshi, zai dinga canja password ɗin da kanshi. Sannan kuma ba wanda zai gane me yake canzawa sai kai. Kuma ko da ka faɗa wa mutum pin na, misali ka saita wa gallery pin, sai ka ce wa mutum ka saka pin ɗin 1234 ko kuma 33 something da haka. To idan ya saka ya fita, bayan minti 1 in ya ƙara zuwa ya saka wannan pin ɗin, ba zai yi aiki ba, saboda automatically application ɗin ya riga da ya canza wannan pin ɗin. So idan kana son ka yi setting nan, misali yanzu bari na nuna muku yadda za ku yi wannan setting ɗin. Wannan gallery ne ba, ga ɗan alaman makunni a gefen shi, ga sunan dukansu da ɗan alaman makulli, an yi alaman tick a kansu, good. Sannan kuma in ka lura da gefen makullin, ba a kulle yake ba, kamar a buɗe yake. Ok, so yanzu kai tsaye za mu wuce ne mu je mu yi wannan settings ɗin. Yanzu misali zan ba da misali da wannan gallery ɗin. Idan ka danna akan makunnin, zai nemi ka je ka bashi permission ta can cikin setting ɗin wayarka, sai ka danna akan OK. So bayan ka danna akan OK, zai kawo maka nan gurin. Daga nan za ka ɗan makulli a kashe, sai ka danna shi haka. To shikenan, ka bashi permission kenan, zai yi aiki a ko da yaushe akan wayarka. So sai ka ƙara dannawa akan wannan ɗan alaman makunni. So bayan ka danna akan shi, idan ka lura za ka ga wannan da sauran. Ok, so bari mu cire wannan. Yauwa, idan ka lura za ka ga cewar wannan makullin da sauran sun bambanta. Wannan ɗan alaman tick ɗin da ke kan kwaɗau ɗin ya tafi, sannan kuma kwaɗau ɗin ya kulle. So yanzu mun saita wannan na farko kenan, gallery. Bari na je na saita camera kuma, na danna shi ma, kun ga ya kulle. So shikenan, bari mu tsaya a haka. So yanzu ya za a yi ka yi setting na gaba shine daga can za ka kalli ka yi alaman ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka danna a kai. So kana dannawa a kansa kamar haka, zai kawo maka wannan gurin, sai ka ƙara zaɓen nan inda aka rubuta settings ɗin nan. So bayan ka danna akan settings kamar haka, zai kawo maka wannan gurin. So bayan ya kawo maka, sai ka zaɓi layin farko inda aka rubuta lock type. So sai ka danna a kai.
Kana dannawa zai kawo maka jerin types ɗin da za ka saka key naka kenan. So yanzu wa'innan za ka zaɓi duk wanda kake so. Yanzu misali idan ka zaɓi wannan na wannan ɗin nan, gashi nan, to duk lokacin da ka zaɓi wannan, in ka zo shiga application ɗin, za ka yi amfani da awa ne da kuma mintuna. Yanzu misali idan kuka kalli nan ɗin nan, za ku ga time ɗina ƙarfe 9 ne da minti 45. To idan zan shiga kenan, zan saka pin nawa shine ƙarfe 9 da minti 45. So idan kuma ka zaɓi wannan date and month ɗin nan, to shi ma kuma za ka zaɓi nawa ga watan kaza da kake a lokacin da ke kan wayarka dai shi za ka zaɓa. Sannan in ka zaɓi can ƙasa da inda aka rubuta minute and date pin ɗin nan, to shi kuma pin naka duk bayan minti ɗaya zai dinga caccanja maka yadda kake so. Amma dai wanda muke so ka zaɓa shine wanda ya fi dacewa ka zaɓa dai kai shine za ka zaɓi wannan hours and minute. Kaga duk bayan minti ɗaya zai canza da kansa kenan. Ok, so yanzu ni kai tsaye bari na zaɓi a kan shi. So bayan na zaɓa a kan shi, shikenan. Yanzu bari mu gwada fita mu je mu gwada shiga cikin wannan application ɗin mu gani. So yanzu ga gallery na haka ba, bayan na shiga gallery na kamar haka, za ku ga zai kulle kansa. To ba kun ga ya kulle ba? To ku lura da time ɗina da ke nan, za ku ga cewar 0946. To zan yi amfani da wannan 0946. So kai tsaye gashi nan kun ga gallery na ya buɗe, gashi nan ya buɗu. To yanzu bari mu ɗan jira ya dawo ƙarfe 9 da minti 47, kuma mu ƙara saka wanda muka saka 0946 ɗin nan, za ku ga ba zai wuce ba har sai na ƙara sakawa. Yanzu dai ku sa ido a nan, za ku ga time ɗina ƙarfe 9 ne da minti 46, kuma shine pin ɗin da muka amfani da shi yanzu ya buɗe mana gallery. So yanzu da za mu zo kyamara mu gwada shiga shi ma, za ku ga a kulle yake, sai mu saka ƙarfe 9 da minti 46. To kai tsaye za ku ga gashi nan ya buɗe kyamarar ma, gashi nan ta riga da ta buɗe. To yanzu bari mu fita. Ok, so yanzu bayan na fita, idan kuka kalla daga can sama, ok, so kamar yadda kuke gani, bayan time ɗina ya canza daga sama, za ku ga cewar yanzu time ɗina ya dawo ƙarfe 9 da minti 53. So idan na zo shiga application ɗina na gallery, kai sai zai ce min na saka pin. So kaga na faɗa wa mutum misali pin nawa na farko, to idan ya ƙara saka wannan pin ɗin ba zai yi ba. Ina ga mun saka ƙarfe 9 ne da minti 46, so kun ga bai yi ba. To yanzu kai tsaye bari na saka ƙarfe 9 da minti 53, za ku ga zai buɗe. So kun ga ya buɗe. Ta wannan hanyar ne za ka saita wannan application ɗin naka ya dinga canza password ɗinsa da kansa duk bayan minti ɗaya. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan kuma da fatan kun fahimci abin da muka koya. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, ma'ana in baka danna mu subscribe ba, ka daure ka danna mu subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora, YouTube za su sanar da kai. Na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.